Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da yakan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin na Lafiya Uwar Jiki yakan ba mu dama mu gayyato muku masana kiwon lafiya, inda ya haɗa da likitoci da nurse nurse, wato unguwar da kuma masana haɗa magunguna da kuma fannoni na lafiya daban-daban, domin mu ilmantar kuma mu faɗakar da ku masu kallon mu akan abin da ya shafi lafiyar mu, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare. Ni ne Bello Yunusa, wanda na saba kasancewa da ku kuma zan jagoranci shirin. Yau maudu'in namu zai duba ne akan kariya daga ciwon siga da kuma hawan jini, wanda yau mun gayyaci ƙwararriya a wannan fanni, wato Rashida Aminu. Amma kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin bayan tafiya hutun mu takaitaccen lokaci. Yanzu mun dawo, shirin zai ɗaura gadan-gadan. To Rashida, zan ƙara gabatar da ke ga masu kallon mu karo na biyu kenan da kika shigo cikin shirin namu. Barka da shigowa cikin shirin.
To, barkanku.
Ya aiki?
To, alhamdulillah.
To, kin ji dai inda maudu'in namu zai duba a kai, akan kariya daga cutar ciwon siga da kuma cutar ta hawan jini, wanda yanzu kuma cututtukan nan cututtuka ne wa'inda za mu iya cewa gaskiya yanzu sun zama ruwan dare ga al'umma. Amma da farko dai za mu fara duba akan ciwon sigan, sannan sai mu duba akan ciwon hawan jinin shi ma.
To, shi kenan.
To, da farko dai zan iya tambaya ki, ita wannan cuta ta ciwon siga, ita mecece ita? Ya mutum irin, zan so ki dan ba mu dan takaitaccen bayani akan cutar ita kanta.
In dai aka ce ciwon siga, abin da ciwon siga ke nufi shine ciwon da mutum zai gan sigan shi, eh to zan ce sigan shi, sigan jikin shi ya fi yawa.
Mutum a jikin shi yana da siga ne shi ma?
Yes.
Kenan?
Akwai abin da ake kiran insulin ai. Akwai abin da ake kiran insulin, mu muna kiran shi insulin ne, ko kuma mu ce glucose level din mutum.
Wato
In dai glucose level din ya kasance ya aura sosai, shine ake kiran shi diabetes. Amma dan dai mutane su gane, ana kiran shi ciwon siga, tunda dai to duk siga din ne ai.
To yanzu shi Bahaushe ne yake cewa ciwon siga, amma shi insulin din da Turanci kenan shi ne yake kawo ciwon siga?
Shi insulin ɗin nan wani wannan din ne da pancreas ke producing. So idan pancreas zai yi producing ɗin nan, yana sa sigan cikin mutum ya zama daidai. Amma inda ya kai lokacin da pancreas, wannan din pancreas din baya producing enough insulin din a jikin mutum, shine mutum zai fara gani ana cewa kila sigan shi ya aura, sigan shi baya daidai, saboda wannan insulin ɗin nan producing din shi baya, as in yanayin yadda ake kawowa ɗin nan baya daidai a jiki, yayi kaɗan.
To amma ya mutum zai iya kare kanshi daga ita cutar? Bayan dai da farko dai zan so ki ɗan yi mana bayanin yacce mutum ma yake jin yanayin shigar cutar a jikin shi.
Shi dai cutar siga kala uku ne dai. Akwai wanda mu muke kiran shi type 1, akwai wanda muke kiran shi type 2 diabetes, akwai kuma wanda muke kiran shi gestational diabetes. Shi wannan type 1 diabetes ɗin nan gaskiya ana yawancin samu ne a ƙananan yara.
Kina nufin kenan a ƙananan yara ma akwai wanda suke kamuwa da cutar ciwon siga?
Sosai ma. Su ma ɗin akwai ai. So wannan type 1 ɗin ana yawan shi samun shi ne a ƙananan yara. Shi kuma wannan type 1 ɗin ai da ina cewa akwai wani insulin, abin da ake kiran insulin, da zai iya zama kila wannan pancreas ɗin nan da ke producing insulin ɗin nan baya producing enough one ɗin. Amma inda aka zo type 1 ɗin nan, insulin ɗin ma babu kwata-kwata ne ma, ba a ma kawowa, ba abin da ma yake producing ɗin shi. Sai sa aka ce wannan an yawance samun shi a ƙananan yara. Shi kuma akwai type 2 ɗin. Shi type 2 ɗin da ake yawanci samun shi a mutane babba aka irin su adult da manyan mutane. Shi kuma wannan akwai insulin ɗin amma baya wani, is not enough.
So bambancin shi kenan. Shi type 1 ɗin insulin ɗin kwata-kwata babu ne. Type 2 kuma akwai, amma bai kai yanda ake so ba. Shi kuma na uku ɗin, which shine gestational diabetes, shi wannan ana yawanci samun shi ne a mata masu ciki. Kenan masu ciki kawai suke iya samun wannan.
Shi wanne kenan?
Shi wannan gestational diabetes ɗin nan.
Shi a ɓangaren mata kaɗai yake, banda maza ma kenan?
A ɓangaren mata kawai shi wannan yake. Matan ma masu ciki kenan, waɗanda suke da ciki. In suna da ciki sai a ga wannan insulin ɗin baya producing yadda ya kamata. Waɗansu ma a cikinsu ma sai a gan bayan sun aihu komai ya koma yadda ya kamata. Waɗansu kuma ko sun aihu ma baya komawa.
Amma yanzu kin ce mace mai ciki tana iya kamuwa da cutar ciwon sigan nan. To ɗan da za ta haifa kuma, shi kuma me makomarsa? Zai iya shi ma kenan za a haifo shi da cutar ciwon sigan, ko kuma za a iya haifo shi?
Ba za a haifo shi da cutar ciwon sigan ɗin ba. Sabida menene? Ai diabetes is not communicable. Ai ba abin da za a ce mutum na da shi ko in ka yanke hannunka, wannan reason da ka yanka hannunka ma in ni ma din na yanke zan iya samu. A'a, shi wannan ba a cewa is communicable, shi is non communicable disease.
Ba shi cuta ba ce wacce din kana da din ka yi mu'amala da mai ita ko kuma kun samu shi dai ba matsala.
A'a, shi dai ba, a'a. Sai dai in dai ya kasance kila akwai wanda yake da shi a dangin mutum, za a iya ce kila mutum ma din zai iya samu, tunda shi ana gadon shi.
Diabetes ana gadon shi?
Ana gadon shi sosai.
Wow, kin gani ma yau na sani kenan.
Ana gadon shi.
To amma in dai ana gadon shi kenan, ɗa uba zai iya haifan mai shi uba idan yana da diabetes ko uwa za su iya haifar 'ya'ya masu cutar kenan?
Sosai ma.
To yanzu to a wani irin abinci ya kamata a ce su masu cutar sukan samu su ci, tunda dai duk da dai na san kowace cuta no so da yawa za a iya cewa ga likitoci irin ku, idan mutum ya je ya same ku ya kaza ma haka akan samu a ce ga abincin da ya kamata ka ci, ga kuma wanda ya kamata ka guji, ka ƙaurace ma.
Kawai da in dai mai ciwon siga ne, mutane dai kawai faɗa suke su ce duk mai ciwon siga ba zai ci shinkafa ba, ba zai ci wani menene ba, menene, bai zai sha abin siga ba. Duk wannan ba abin yi ba ne. Mai ciwon siga za ka iya cin shinkafanka, kawai dai ya kasance ba zai dinga yawa ba. Mai ciwon siga a ta siga za ka iya sha, ya dai kasance siga ɗin ba zai zama masu yawa ba. Amma irin abubuwan da muke cewa masu irin wa'innan ciwon kar na yi shine in dai mai shaye-shaye ne, ya rage shaye-shaye. In kuma mai shan siga ne, me ake kiran wannan?
Sigari?
Eh, shi wannan kwata-kwata ma mutum ma ya daina sha ne ma.
Sigari kamar sigari, taba, Banda kin san ba wai taba ba ce kadai aka cewa mai hayaki, kawai dai abin da ya jibanci hayaki ne zai daina sha, ko kuma taba sigari ita kadai zai daina sha?
Taba, taba, eh. Ba, eh, to a dai ce taba, kuma akwai wani wanda ko da ma akwai wanda ma ba da wannan ba ne suke yi ba, ai ba da wuta ba ne ba, ai akwai wanda kawai aka suke irin su cocaine aka da su sauransu.
Su cocaine, duk dai abin dai kayan maye. Kina nufin har da irin su giya kenan ma?
Duk dai abin kayan maye. Shi giya dai za a iya ce mutum ya rage sha. In mutum ya kasance mai shan kila kwalba uku ne a rana, ka mai da shi kamar kwalba ɗaya. Kafin ka sani ka rage sha kenan. Amma in dai mai shan kamar taba ne, shi wannan kwata-kwata ma mutum ma ya daina sha ne dan shi wannan ba kyau. Sai kuma masu idan suna dafa abinci masu yawan cin gishiri, shi ma ɗin ba kyau. A rage cin gishiri. Sai kuma magi. Dama mu Hausawan mu akwai sai idan za a yi girki a cika magi.
A yi zama mai mai mai.
A cika magi, duk wannan ba wannan ba ne, ba shi ke sa abinci ya yi daɗi ba. Duk wa'innan ma ba kyau. Yawan cin wannan mai, a yi girki a ga mai ya yi yawa. Ka ma gama cin abinci ma kwanon abinci ma mai sun cika cika a ciki, shi ma ɗin ba kyau.
Manja ko man gyaɗa ko kuma duka dai maya-mayan biyu.
Ko manja ko man gyaɗa.
Na ɗauka ai kamar manja an ce ba shi da illa a jiki.
Illa a Ko da ma an ce ba shi da illa, yawan shi ma ba kyau. Shi ma ɗin yawan shi ba kyau.
To kenan ƙarya aka yi mana kenan, masana kiwon lafiya wasu sun mana ƙarya kenan, tunda So da yawa ko ni dai akwai lokacin da ina cin abinci, nakan ga manja da yawa a ƙasa, sai nake cewa wannan ai cuta ne ai. Farkon sani na da abin kenan. Sai ake ce ma ai shi ci manja ba shi da illa a jikin ɗan adam, sai dai da dai man gyaɗa ne shine mutum zai rage ci haka dai da dai sauransu.
Tabbas za a iya ce maka haka nan, kuma still kuma zai iya kasance ba haka ba ne. Ka san kowa da yanayin girkin shi. Wani idan zai dafa abinci, wannan manjan ma yanda ma mutum zai soya shi, duk abubuwan aikin da ya kasance ya zama a ciki duk an gama soya shi, ai aikin da ya kamata yi ai ba zai yi ba. So in mutum ya zo ci, kamar ma mutum kana dai ci ne amma ba wani aikin da yake yi. So kina ya danganta da yanayin yanda mutum ɗin ya dafa abincin. So abu mai kyau shine in ma za ka yi amfani da manja, ya kasance kana saka shi ba da ko ɗan minti ɗaya bai yi ba sai mutum ya jujjuya abubuwan da zai juya, ba sai ka soya shi ya soyu sosai sosai ba.
Sosai ba.
Har waɗansu ma idan ma ya soyu ma sai ka dinga ganin awa an me ma zan ce smoke aka yana fitowa.
Hayaƙi kenan yana fitowa daga cikin man gyaɗan irin ya soyun nan sosai kenan.
Hayaki yana fitowa daga cikin man ya soyu sosai sosai.
Kuma wanda shi ma hakan bai dace ba kenan.
Bai dace ba kwata-kwata.
To mai duba ga kuma wani irin abinci ya kamata shi mai cutar ciwon sigan nan wanda zai fi mai da hankali a kai?
Irin abincin da ya kamata shine mutum ya yawance cin alayyahu. In dai za a dinga dafa masa abinci, a yawance sa alayyahu, su yawance cin fruits ma.
Irin kayan itatuwa kenan?
Kayan itatuwa, su kankana ne, su pineapple ne. In kuma mutum zai ci, ba wai an ce mutum ya jimga da yawa ba ne.
Shi ma dai in kina nufin dai shi ma dai
Akwai quantity ɗin da ya kamata dai mutum da ya kasance da ya ci.
To amma quantity ɗin nan zai iya kasancewa kamar yaya ne quantity ɗin?
To, kamar yanzu a ce kana da kuɗin siyan kankana ne, in dai ka siya na 200 ai ya ishe ka. Ba sai ka siya ƙwallo ɗaya sai ka ce ka zauna za ka ci.
Ƙwallo ƙatuwa ba kuma.
In ka zauna ka ci ƙwallo katuwa ɗin nan, wannan ɗan kaɗan nan da ya kamata ka ci shi ɗin ne zai yi aiki. Ba duk wannan ƙwallon da ka ci shi ne zai maka aiki ba. To ba gwanda ma ka bar wannan ƙwallo a gida sai kana yanyankawa kana ci kowane rana ba? Yana aikin da ya kamata.
To kamar na ji kin ce ko da ma mutum akwai abincin da aka ce dole mai ciwon siga kai ya ke dai a cikin bayanan dai da kika yi da farko, kamar na fahimce ki kin ce ba wai an hana ba ne kwata-kwata ka daina cin su, kawai dai ana buƙatar dai ka rage ne.
Ka rage.
To kenan idan mutum yana ci kamar da ma dai yadda kika yi ba mu misali haka, zan so shi ma ki ba mu misali saboda masu kallon mu su ilmanta kuma su amfana akan abin da za ki faɗa ɗin, yacce za su rage cin idan haka an samu mutum wanda yake kamu da cutar ciwon siga. Wane
In dai an samu mutum wanda yake da kamu da cutar siga, a ce yanzu mutum ɗin shi mai yawan son cin kila irin shinkafa ne aka, ya kasance idan za a dafa mai shinkafa, in ma zai ci shinkafa gunguni ɗaya, alayyahun ya fi shinkafan yawa. Ka gane? Zai ci amma alayyahun ya kasance shi ya fi shinkafan da shi ɗin zai ma ci yawa. Ko kuma cabbage ɗin da zai ci da za a sa mai a abincin ya fi wannan shinkafan yawa.
Shinkafa dai tana dai ita dai masu cutar ciwon siga oh, duk wani abinci kenan da ya ji starch.
Ai akwai akwai starch a ciki ai. Da yake da starch.
To ai taliya ma kamar tana da starch shi ma.
Shi ma ɗin yana da starch. So duk wa'innan abubuwan nan idan dai za a dafa musu ya taliya, yanzu ai idan zaka dafa taliya, ko da baka son sa alayyahu, zaka iya sa cabbage, ga su lettuce nan, duk wa'innan mutum ai zai iya saka su a ciki. To.
To yanzu su latas ɗin ai wasu sai ake ga suna fama da cutar ciwon siga, amma akwai yanayi na ƙasar za ki duba. Wasu ba za su iya wannan ƙaurace ma a ce wannan ba za ka ci wannan ka ci wannan. Kin san wani ma yanzu kawai nema yake yacce zai ci abinci kawai, ba wai ya tsaya ya zaɓa abincin da wannan an ce kar ka ci wannan ka ci, kawai shi neman abincin kawai da zai ci ma yake yi. To wa'innan kuma idan an sami irin wannan mutum yana barazana da lafiyar shi ne, irin wace irin shawara za ku iya ba wa irin wa'innan masu fama da kansu da kuma cutar irin wannan? Dan na san a matsayin ku na likitoci kila kun taɓa samu irin wa'innan patients ɗin.
To, in dai a irin wa'innan ne, ai ko yaya ne dai suna da shan magani ko? Wannan maganin da suke sha zai dinga taimaka masu in dai suna shan maganin yadda ya kamata. Amma mutane da yawa ma masu ciwon suga ma ba sa iya shan magani. Saboda menene? A ce magungunan sun yi tsada. Menene ba ka da kuɗin siya, ba wannan ba wannan. Kuma shi wannan ciwo ɗin nan, ciwon da wani waɗansu ma suna da shi ma ba su ma san suna da shi ba.
Ciwon siga mutum zai iya kasancewa yana da shi
kuma bai san yana da shi ba. Ba sai ka je ka yi gwaji ba ne zaka sani ba.
Eh, gaskiya kam.
Wani kuma ba ma ruwan shi ma, ko da ma yana ganin abubuwan ma wani abun na yin shi, ai ba zai gane ko menene, ko ciwon siga nake da shi ko menene, dan akwai sign and symptoms ai. Amma wani waɗansu dai wannan ɗinsu as in signs ɗin baya fito masu, dan kowa da yanayin jikin shi.
Gaskiya ne.
Amma kamar dai a ce dai mutum na yawan fitsari, ko cikin dare aka ga ka tashi kusan so biyar, kusan so shida.
A ba lafiya kam. To, kuma kin san wani ya tashi cikin so biyar, so shidan nan, wasu za su ce ai kin san sanyi, infection, shi ma yakan sa mutum ya dinga fitsararwa sosai akai akai akai.
Wani kuma ai bai zai sani ba. To, a dai ce mutum dai na yawan fitsari, ko kuma mutum na yawan shan ruwa. Ka gama sha ruwa yanzu, sai kuma ka ji wai ina dai so dai in ƙara shan ruwan nan. Na gama shan ruwa, kai ruwan ma bai ishe ni ba, ina so in ƙara sha. Shi ma ɗin yana cikin signs ɗin. Ko kuma ya kasance mutum na yawan gani ɗan zaka gan abu a gabanka, amma sai kana gani kamar wannan abu guda ɗaya, kana gani kamar biyu ne ko uku ne ko yaya ne, irin dai ganin dishi-dishi aka, shi ma ɗin yana ciki.
To shi kuma kin ce ganin haza-haza shi ma yana cikin yanayin sign and symptoms ɗin da mutum zai gane yana da cutar. Yadda dai kin ce jini jini ne, wasu baya nuna musu haka. Kuma kin ga kamar kin ce mutum zai iya kamuwa da cutar ma bai sani ba.
Wasu baya nuna musu. Bai sani ba.
Tunda dole sai ya je gwaji kenan zai kamu, zai gane yana da cutar ko bai da cutar.
Sai ya je gwaji. Tabbas.
To idan mutum ya ka ya, ya, ya aka sami irin wayannan matsalar kuma fa, shi bai sani ba, ita ba ta kisa ne cutar ciwon siga ne?
Yana kisa mana. Akwai wanda suke mutuwa.
To shi bai sani ba, kuma gashi cutar tana jikin shi, kuma shi ya ga yana ci gaba da al'amurorin shi.
Yana ta cin shi.
Kuma bai daina ci bai daina cin abincin da aka ce ya daina ci ba, bai daina komai, kuma mu'amalar shi dai yana ci gaba da yi ba damuwa, lafiya lau.
Akwai wanda yake faruwar masa haka nan. Kai ya ci. Rana guda ɗaya sai ka gan wannan ciwon nan ya wannan ɗin mutum. Ni da ka gan kila ya mutu, ko kuma ka gan ya kawo mashi wannan me zan kira shi, blindness, ya daina gani. Saboda su ma suna cikin complication ɗin. Ida mutuwa ko kuma blindness kenan, ya daina gani. Ko kuma akwai waɗansu ma a ta kwakwalwansu ma yana taɓa masu. Akwai waɗansu ma Akwai waɗ As in yana affecting brain ɗin, ba wai yana leading to madness ba, affecting brain ɗin.
Mutum ya haukace kenan? Cutar ciwon siga? Eh.
Saboda akwai abin da muke kiran shi nerves. So yana damaging ɗin nerves ɗin nan. In kuma da nerves ɗin sun yi damaging, a me zai dinga tura abubuwa a ƙwaƙwalwa?
Gaskiya sai dai ta rayo shirme da hauka da dai sauransu haka dai.
So shine kuma a ta kidney damage ma yana kawowa. In dai mutum bai sani ba. To kaga irin wa'innan abubuwan.
To gaskiya in dai haka ne, cutar ciwon siga ko cuta ce wacce gaskiya za mu iya cewa ita ma tana ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda gaskiya suna da hatsari a cikin al'umma.
Sosai ma.
To amma yanzu ita wanda kamar yanzu kamar yacce kika faɗa, wanda bai sani ba ya kamu da cutar zai iya rayuwa ta har tsawon a dai ƙiyasta, duk da dai Allah ne mai ɗauke rai a lokacin da ya so, ba wani ma ba wai sai ba ka da lafiya ba, haka nan kawai za ki ga mutum ya yanke jiki ya faɗi, wani daga bacci an rasa shi.
Tabbas.
To amma shi wani irin shekaru zai iya yi yana kamu da cutar nan kuma bai sani ba, ko kuma wanda ya sani din yana shan magani, wani irin lokaci, tsawon lokaci zai ta kai mai, wanda tunda kila ba sai ya kwanta ba, zai iya ci gaba da al'amurorin shi kuma still yana shan magani, ita ba ta kwantarwa kenan nufin ki ko mene?
In dai wanda dai yake shan magani ne, ka san mu ma ɗin kawai faɗa muke yi, amma komai Allah ne ke yi.
Gaskiya ne.
Faɗan namu kawai muke. In dai mai shan magani ne a type 1 diabetes, za a iya cewa mutumin zai iya kaiwa shekara 10
Ok, type 1 mataki na farko kenan ga cutar?
Type 1 diabetes kenan, wa'inda insulin ma kwata-kwata, ka san wannan type 1 ɗin nan wanda ba insulin ba, su wa'inan ba magani suke sha ba, allura ake masu.
Su ba a yarda da su sha ƙwaya ba kenan a
Bayan da za su sha ƙwaya ai kwata-kwata ba wannan insulin na, so dole alluran insulin za a dinga masu.
To a wane lokaci haka za su rinka kallo, wani lokaci lokaci za a rinka musu, ko kullum a kullum za a rinka musu wannan allura?
Ba kullum ba ne, kamar shi maganin yanzu in dai mutum ya ansa maganin ai wata ɗaya yake yi. So likewise shi ma allura din zai kai, ba dai yanda dai za a ce kullum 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 za a dinga masa allura.
To Malama Rashida, karanta numfashinki, yanzu wannan lokaci ne da za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki, da fatan kuna tare da mu. Yanzu wannan shine za mu tafi second segment ɗinmu tare da kuma Dr. Rashida Aminu. To likita jami'ar lafiya, duka daidai duk ku ne, barka da dawowa. Da fatan da yi yanzu shine lokacin da za mu tattauna kuma yanzu akan cutar hawan jini da kuma yanayin yacce za ki ba mu shawarwari akan yacce za mu kare kanmu, kamar yacce kika ba mu shawarwari akan cutar ciwon sigan da muka tattauna yanzu a kai. To yanzu dai zan so a ce kamar yacce kika ba mu bayanai akan cutar ciwon sigan gamsashe da masu kallon mu, zan so a ce shi ma kin ba mu bayani gamsasshe akan wannan cuta ta hawan jini. Da farko dai zan so a ce ita cutar hawan jinin nan menene ma yake kawo ta? Duk da dai kila za a iya cewa yara ma suna kamuwa da ita, ba wai dole wai sai babban mutum ba ne yake kamuwa da cutar, kila yara ma, duk da ni ban sani ba, amma dai yanzu dai za mu je, kin san an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. To za mu je bayani gamsasshe daga bakinki.
To shi dai kam ciwon awan cutan hawan jini ko shi cuta ne da mutum ke gani wai jinin shi na aurawa. In dai mutum ya gan jinin shi ya aura, an duba jinin shi ya aura daga 140 zuwa sama, ana counting ɗinsu a masu cutan hawan jini. Shi kuma wannan cutan hawan jini gaskiya ba a samun shi a ƙananan yara, sai dai from 18 years and above. Shi ma 18 years ɗin nan ma gaskiya so sai dai wani ikon Allah kan.
Daga mataki na shekara 18?
18.
Shi kina nufin?
Don ko ka je asibiti ma ba wanda zai duba BP ɗinka in dai baka daga ka kai shekara 18 ba. Amma less than kasa zuwa kasa 18 aka ba a duba shi, sai dai daga 18 zuwa sama ake dubawa. So in ma aka samu ma wani ɗan shekara 18 da ciwon hawan jini, to in dai aka bibiye wannan mutumin ko kuma wannan ita ɗin, akwai abubuwa da yawa da yawa aka san shi. Shi kuma cutan hawan jinin nan ba abin da ke kawo shi, shi ma ɗin ba causes kamar na wannan ciwon siga kenan, sai dai abubuwan da zai iya jawo abin ya faru. Kuma menene abubuwan da za su iya jawo cutan ya faru? Shi ma ɗin kasan hawan jinin nan da ciwon siga tare suke tafiya.
Ok, cututtuka ne waɗanda kina nufin suna tafiya tare.
Zan iya ce
Za a iya, idan kana da cutar ciwon siga, zai iya yiwuwa kana da cutar ciwon hawan jini kenan.
Sosai ma.
Na ɗauka cutar ciwon, ko da yake to ku ne likitoci, na ɗauka cutar ciwon siga wasu sun ce shi ma ko da yawan tunane-tunane da abubuwa yakan sa mutum ya kamu da cutar ciwon hawan jini. Haka wasu suka ce.
Haka ne ai.
Amma haka ne? To
Ai risk factors ne, amma ba wai shi kam ke jawo shi ba, yana cikin risk factors ne. Amma
Tunda dai kin ce dan shekara, yanzu kana da shekara kimanin 18, shi kaɗai ne wanda idan ya je asibiti za a iya mai gwajin lafiyar cutar hawan jini.
Hawan jini.
To amma menene shi irin a ce menene shi mai cutar ciwon hawan jini ya kamata shi ma, na tabbata kila za a samu a ce Abincin da shi ma za a ce wannan ya ci ko kai ya ci wannan?
Mai cutan hawan jini kan ba wani abincin da za a ce kai ya ci. Sai dai menene za a iya ce ma shi ma ɗan idan zai na cin abinci, yawan gishiri ba a so, yawan sa magi a girki ba a so. Amma kowane irin abinci mutum zai iya ci. Shaye-shaye ma ba a so, shan taba ma shi ma ba a so.
Hayaƙi kenan?
Shi ma ɗin ba a so.
To shaye-shaye, ke ma kin ce shaye-shaye, shaye-shaye kin san fa kala-kala ne. Akwai waɗanda suke shan ƙwaya, akwai waɗanda suke shan hayaƙi, akwai waɗanda suke shan gari ma, irin garin, akwai waɗanda suke shan madarar su kudaye da dai sauransu. To gaba ɗayan shi za su ƙaurace ma, ko kuma akwai a cikin abubuwan mayan akwai abubuwan da ya kamata su sha? Kin san wasu sun ce shaye-shaye wani abu kamar taba sigari. Taba sigari wasu sun ɗauka kamar taba sigari irin me irin shi dai taba wanda idan baka sha ba akwai irin dai za ka ji baka da sukuni. Idan mai shaye-shaye wanda ta zama mai dole sai ya sha. Kin san suna cewa haka, wanda a rana akwai wanda na sani za su iya gamawa da fin kwali biyu ma a rana ko kwali sama da kwali ɗaya. To amma kin san irin wa'annan idan suka kamu da cutar hawan jini, ta yaya za a iya jawo hankalinsu har su daina ko su rage akan shaye-shayen nan?
Ai irin wa'innan mutanen nan, counseling da muke masu ba kaɗan ba ne. Saboda mene? Idan suka zo, zaunar da su za ka yi. Ai in ka gaya wa mutum illan shan abin nan da yake sha, ko ya so ko ya ki, ai zai so ya bari. Ka gaya mai kace in dai yana sha bai bari ba, zai iya rasa rayuwan shi, zai iya rasa wani gefe a wannan jikin nashi. Amma kawai abu ɗayan da yake ciki shine in dai mutum na shan kwali biyu a rana, bayan da zaka ce mai ya daina sha kwata-kwata kuma ya daina. Kaɗan kaɗan ake farawa. Irin wa'innan mutane zaka iya cewa kwali biyu kake sha a rana, to mai da shi kwali ɗaya. Ya mai da shi kwali ɗaya, ka ba shi kamar sati ɗaya, ya je sati ɗayan ya dawo, ka tambaye shi yanzu ya ya ɗan ji a jikin shi. Sati ɗan kuma da ya dawo, za ka iya ce mai to kwali ɗayan da kake sha, mai da shi rabin kwali. So from there kafin ka sani.
Kin san fa akwai fa masu taurin kai fa.
In dai aka gaya wa mutum Illan shi sosai, zai so ya bari, ko ya so ko ya ki.
illaci sosai.
Aka gaya wa mutum, ka san yadda mu muke da san rayukanmu ne, aka gaya mutum aka ce in dai kana shan wannan abin nan zai iya jawo maka ka rasa rayuwanka, ko kuma zai iya jawo maka kila wani sansan jikin naka yawa, irin da wa'innan abubuwan.
Gaskiya ne.
Kuma mutum ya gani ma ba shi da kuɗi, ba wai wani mai kuɗi ba ne ba, irin ɗan taban nan ko ka kai ₦50 ai za ka iya siya. Amma yanzu wani abu ya zo ya same ka, yanzu aka ce wai a kawo wani kuɗi, ba kuɗi.
Gaskiya ne.
Ai mutum zai ji tsoro ya ce kai, wannan abin na fa bari fa in rage shafa, in yi wannan, in yi kaza, in yi kaza. Amma kawai dai based on yanda mutum ya ijiye magana. Ka san irin wa'innan mutane, mutum na ijiye masu magana ne akan abin yin magana mai daɗi.
Kin san wasu ba wai akwai wasu masu taurin kan ma, amma yanayin yacce za ka zauna ka tsara su a matsayin ku na likitoci, kila idan ka tsaya ka musu bayanin gamsasshe sosai, akan iya samu a shawo kansu akan abubuwan da suke yi domin su daina.
Haka ne.
To amma ita wannan cuta hawan jini, ita ma cuta ce wacce takan iya za kamar yanzu idan kana mu'amala da mai ita, ita ma za ka iya kamuwa da ita ne?
Shi ma is not communicable, ba za ka iya kamuwa da ita ba. Sai dai in dai ya kasance akwai wanda yake da shi a dangin mutum.
Ita dai cututtukan nan dai idan na lura duka dai an fi samun su a dangi kenan. Gadon su ake yi, ba wai
Gadon shi ake yi.
Jini kenan to yake abin nan ɗin shi da ta jini kenan ake ɗauka kenan.
To a dai ce gadon shi dai ake yi. Zai iya kasance ma kila wani ma grandfather ɗin shi kenan, baban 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 shi ne yake da shi. Sai ka gan baban naka ma ba yi da shi. Wanda fa ya haifa baban naka yana da shi, sai ka gan baban naka ba yi da shi, amma kuma ɗan da suka haifa sai a zo a gan ɗan na da shi.
To amma ita cutar nan kamar kin ce akwai wani gwaji da ake yi na BP ko? To idan mutum ya wane mataki ne irin Ya kai mutum, idan ya kai BP ɗin, idan ya je an gwada shi, wane mataki ne ya nuna yake lafiya lau, kuma wane mataki ne ya nuna akwai matsala, kuma wane mataki ne ya nuna da shi ake gwadawa idan mutum yana da cutar ko kuwa ba da shi ba ne?
Da shi ake gwadawa.
To wane mataki ne za a gwada idan mutum ya kai BP kaza shine mutum yake da lafiya, wane BP ne kuma akwai matsala, kuma wane mataki ne ake gane shi mai cutar?
In dai aka gwada BP ɗin mutum yana kamar 120 over 80, shine normal BP ɗin. Amma wanda ma yake 110, 100, less than aka suma ɗin mun counting ɗin shi as okay. Amma in dai mutum ya fara gani kamar 130, 130 ma depending on age ɗin mutum, wani lokaci kuma stress, kila mutum ya yawance gaji aiki da ya sa mutum gajiya, shi ma ɗin kamar 130 aka over 80 ɗin za a iya counting ɗin shi as normal.
Aiki.
Amma ya fara kaiwa 140 over 90 ko kuma ya fara aurawa, ba ma counting ɗin shi as normal. Amma in dai mutum ya duba hawan jinin shi aka gani kamar 140 90, ba wai kawai magani za a ba su ba, saboda wannan magani in dai suka fara shafa har fa mutum ya mutu zai ci gaba da sha, ba ka daina shawa. So irin wannan abin nan ba a saurin ba da magani. Kana da 140 over 90, sai an fara zaunar da kai, me ke faruwa ne, ko kuma mutum akwai abubuwan da yawa da ke damun mutum ne, irin da wa'ina baka samun bacci, isasshen bacci ne ko menene. Akwai waɗansu da idan ka masa magana, kana samun isasshen bacci, kana yin wannan, in kai mai shan siga ne ka daina sha, in kai mai shan taba, me ake kiran shi?
Wiwi ne, mai shan madara su kuda da abubuwan dai maye haka.
To shi ma ɗin ka daina sha. Kafin ka sani aka ba mutumin ɗin one week interval ya dawo, in ya dawo za ka iya ganin BP ɗin ma ya tafi yadda ya kamata, ya zama normal. Dan akwai wanda na sani da BP ɗinta ta zo tana da BP ɗin 100 and ta ma kawo ne ma an gwada ta a wani guri, tana da BP ɗin 200 and wani abu over 100 and wani abu kenan.
Akwai matsala kenan.
Kuma da ta zo gurin mu a ranar da aka duba, da ta zo gurin mu washe garin ranar, na duba BP ɗin, ina duba wani gan 120 over 80. Ka gani yana nan da ta zauna sai na tambaye na ce, "To mama, me ke faruwa ne?"
To shi yana normal kenan.
Sai ta fara ce ma ai a ranar nan da BP ɗinta abin ya aura ɗin nan, an satan mata abin injin ne. To ka gani irin wannan abu.
Hankalinta ya tashi kenan.
Hankalinta ya tashi, kuma an kai ta asibiti a ranar, so da aka duba abin ya sa jinin ya aura.
Iya.
Da na gani aka nan sai na ce mata to shi kenan. Throughout na ƙara ba ta sati ɗaya ta ƙara dawowa. Da ta ƙara dawowa sati ɗaya na gan BP ɗin still normal yake, bai aura ba, bai yi komai ba. To ka gani irin wannan. To irin wannan da a ce ban ƙara duba ba aka ba ta magani, ta dinga sha kenan har ta mutu. Kuma kullum sai ka sha, kullum sai ka sha, ba ranar da zaka tsallake.
Guda nawa za ka sha kullum, safe, dare, rana?
Depending on yanayin BP ɗin.
Ok, kowane BP, kowane matakin BP kenan akwai maganin da.
Kowane range ɗin akwai maganin da ya kamata ka sha.
Na'am.
So shine abin.
To cutar ita kina nufin ba a warkewa kenan ko kuma ana warkewa?
It's not curable, kawai treating ake yi.
Amma dai ko mutum na kamu da ita zai iya rayuwa dai ta tsawon lokaci dai kafin kuma mutum ko ya kamu da cutar hawan jini zai iya ci gaba, ba wai dole zai za ta kwantar da shi ba ne, zai iya ci gaba da al'amuran shi na yau da kullum?
In dai mutum na shan magani. Amma in dai baka shan maganin ka ko kuma an baka baka sha inda ya kamata, ka san akwai waɗansu za su sha yau, gobe ba za su sha ba, jibi za su sha. Mutum na tsallake tsallake rana baka sha. Irin wa'innan aka masu wani abin da ya dan sa su tsoro, za su iya collapse. Kuma ko da ba a masa abin da ya sa su tsoro ba, ba sa shan maganin, ai wannan ɗin aurawa yake yi. Akwai wani lokacin da idan range ɗin da idan ya aura ya kai collapse, za ka iya ganin mutum physically fa ba ka gan shi lafiya lau, amma abin da ke jikin shi sai ya baka mamaki. Za ka ga yanda dai ka gani lafiya lau aka za ka iya ganin wani ma lafiya lau, amma inda aka duba BP ɗin shi sai kana ganin 200 da wani abu. To irin wannan aka tura shi ya faɗi fa, ai zai iya collapse.
Gaskiya ne. To amma irin idan aka mutum wane akwai matakin da yake iya baya taɓa wucewa ne shi BP, komai hawan jini, komai ya yanayin ya hawan jinin ya kai, akwai yanayin BP da ba zai taɓa kaiwa wannan matakin ba, ko akwai wanda baya kaiwa haka?
Kamar ya? Ban gane.
Irin kamar dai a ce BP din, kamar kin ce yana kaiwa 200, to akwai matakin da ba zai taɓa, idan ko mutum ya kana ya kamu da cutar hawan jinin, akwai ko an gwada BP din shi, akwai inda matakin idan abin magwajin da kuke amfani da shi wane ba zai taɓa kaiwa wannan range din ba.
Kowane abun gwada BP yana da nashi wannan instruction a ciki. Kowane abun gwada BP, tunda ai ba kamfani ɗaya suke yi ba, kowanne yana da wannan ɗin shi, instruction ɗin shi a ciki.
Ko
Just like kamar yanzu zaka ga waɗansu idan za su gwada BP ɗin suna yin shi abin ya ja ta aka ne ko igiyan ya zo ta aka. Wani in ka karanta instruction ɗin BP ɗin zai iya ce ko igiyan ma ya zo ta nan ma zai yi reading ɗin shi zai yi. So kowanne da instruction ɗin shi. Amma kawai abu ɗaya da na sani shine in dai fa aka gwada BP ɗin mutum ya kai, ban ne taɓa gani ba ma a ce an gwada BP ɗin mutum ya aure 300 ko 400 kai.
Ba taɓa gani ba. Highest dai 200 ne kenan.
A dai ce 200 and something, amma 300, that person really need, ba za ma gan shi tsayuwa ba ma.
To kuna samun taimako ne ta ɓangaren gwamnati akan yanayin tsarin kawo muku kayan aiki da abun gwaje-gwaje da kuma magunguna domin ku ba masu cutar wanda suka kamu da cutar ne ko kuwa?
To akwai dai maganin dai, amma ba wai gwamnati sun ba da shi kyauta ba. Ba kyauta ba ne ba. In dai kawai dai an zo kuɗaɗin dai na kasa ne dai. Amma ba kamar idan aka je kamar private place ba ko kuma an je kamar pharmacy. Kuɗin a wurin namu zai ɗan zo kasa. Saboda na hawan jinin ma akwai wa'inda ma kuɗin maganin su kawai 500 ne. Akwai wa'inda ma 1,500 ne. Akwai wani ma da 2,000 ne. Kawai dai wanda kuɗin ma ya fi yawa shine na siga ɗin, ciwon siga.
Shi ciwon siga dai ya dai fi bala'i kenan akan cutar ciwon hawan jini.
Shine kawai maganin su kuɗaɗen sun fi yawa. Kuma sai sa waɗansu ba sa samun kuɗin siya. Dan ba kowa zai iya ce ya cire 3,000 da wani abu siyan magani wata ɗaya kawai.
Maganin wata ɗaya ne shine na 3,000 na
Akwai waɗansu da ma nasu ma na wuce 3,000.
na cutar ciwon siga, shi kuma na hawan jini kuma shine kika ce 1,000.
Akwai mai wanda idan aka duba nashi in dai kamar dan in a normal range, kamar a dai ce 140 something, 150 aka, su nasu kuɗin maganin su ba zai iya wuce na 500 ba. Amma waɗansu da nasu ya ɗan aura fiyan aka, a dai ce 1,500. Amma in dai ya fara yin yawa, highest maybe 2500. Shi dai kuɗaɗen nashi ba wa mai yawa ba ne, not like na diabetes.
Amma ita cutar ciwon hawan jinin nan tana kwantarwa ne? Akwai matakin da idan ta kai mutum zai kwanta ne ko kuma mutum zai ci gaba da mu'amalolin shi lafiya lau?
Azin kenan maybe yana sa mutum
Irin a kwantar da shi a sick bed haka dai, a kwantar da shi a asibiti domin a ci gaba da kula da shi.
Most especially masu ciki. Ka san masu ciki ma suna samu pregnancy induced hypertension. Kenan lokacin da suke da ciki ɗin nan, lokacin da ake gane suna da hawan jini. So wa'innan idan suna da shi, mostly masu cikin sai an fara kwantar da su, an ɗan yi monitoring ɗinsu.
To kenan cikin ne ya sa musu yake kawo musu cutar, suke kamuwa da cutar, ko kuma?
Waɗansu cikin ne ke sa su.
Amma dai shi cutar gaskiya in dai haka ne, damuwar da suke, kin san an ce masu ciki ba wasu suna jin tsoron haihuwa mata, to irin tsoron nan shine ke jawo musu kamuwa da cutar kenan.
Ba wai tsoron ba ne kaɗai. Akwai wa'inda ma sun riga ma sun haifa yara ɗaya ma, so sun san yadda ma abubuwan suke, kuma still kuma zaka ga kuma suna da shi.
Shi dai ɗaukan ɗauke da juna biyu kawai shi yana kawo cutar hawan jini.
Ba kowa ba ne. A dai ce kamar maybe out of 10, kamar like maybe 5% haka.
Out of 100% za a iya cewa kaso 50 kenan.
To a dai ce dai yes, to a dai ce haka nan.
To kenan kusan kowa kenan, duk inda aka ce kaso ya kai rabi, to ai akwai damuwa kenan. Sanda
Amma kuma nasu dai a cikin wannan rabin still akwai waɗansu da bayan aihuwansu komai zai koma normal. Kuma akwai waɗansu da ko bayan aihuwansu ma baya komawa. Kuma akwai waɗansu da ma dama already suna da wannan hawan jinin kafin su yi wannan, kafin wannan pregnancy ɗin ya zo. Kuma su maganinsu ba ɗaya ba ne da mai normal mutum.
To Malama Rashida, ina gani fa lokaci ya fara hararen mu. To ina ga zan baki dama ko da minti 1 ne ko 2 domin ki jawo hankalin masu kallon mu akan abin da ya shafi yacce za su kare kansu, ko da na cikin dai minti 2 haka dai kafin mu ja labulen shirin namu.
To abu ɗayan da dai kawai dai zan iya ce ma mutanen namu shine mutum ya a yawance zuwa gwaji. Ba mara lafiya kaɗai ba ne zai ce wai shi zai je asibiti a gwada shi ba. Akwai waɗansu da in ma ka je ma cewa za ka duba BP ɗinka ma kyauta ne, ba mai ansa kuɗi a hannunka. Kawai dai in mutane ne dai ɗan zuwa dai za a ce minti 1 an je an zauna ɗin nan ne ba a so. To mu yawance zuwa dubawa, shi ma na ciwon siga mu yawance zuwa, 500 ne kawai ake yin gwajin.
To masha Allah.
Akwai wani gurin ma da idan ma aka je kyauta ne ma, ba sai an biya kuɗi ba.
To masu kallon mu dai kun dai ji yacce tattaunawar mu ta kasance. To duka duka dai a nan za mu ja labulen shirin namu, da fatan za ku ilmanta, za ku amfana da dukkanin abubuwan da muka tattauna. A madadin baƙuwar tamu Rashida Aminu da ni kuma da na jagoranci shirin Bello Yunusa da kuma gaba ɗaya ilahirin ma'aikatan Kaftan TV muke cewa ku kasance lafiya.